Dangote. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ma'aikatar kiwon lafiya a Gaza da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas ta ce a wannan Litinin ɗin Isra'ila ta janye dukkanin tankoki da kuma motocin yaƙinta daga wasu rukunin gidaje da ke kusa da babban asibitin zirin Alshifa bayan da ta gama ɗaiɗaita shi. Ma'aikatar ta ce an gano gamman gawawwakin mutane daga rukunin gidajen, inda shaidun gani da ido suka tabbatar da cewa an kai hare-hare ta sama a wannan yankin. Isra'ila ta bayyana farmakin da ta kwashe tsawon makonni 2 tana ƙaddamarwa kan babban asibitin a matsayin guda daga cikin manyan farmakin da ta yi nasara. Tun da fara dai Isra'ila ta sanar da kwashe ɗaruruwan maya wato kashe ɗaruruwan mayaƙan Hamas a kewayen Alshifa tun bayan fara yaƙin, tare kuma da wallafa fayafayen bidiyo da tana ko kuma da take ikirarin ƙwace makamai da kuma kuɗin da asibitin daga wato da kuma kuɗi daga asibitin da ta ce Hamas ke da iko da shi. Sai dai ƙungiyar ta Hamas ta musanta iko da asibitin na Al-Shifa da ba sauran asibitocin da ke zirin Gaza. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Pakistan ta dakatar da hukuncin ɗaurin shekaru 14 da aka yanke wa tsohon firaministan ƙasar Imran Khan da mai ɗakin sa. Sai dai jami'ai na cewa za a ci gaba da tsare ma'auratan saboda suna zaman gidan yari bisa hukuncin wasu shari'o'in. Babban kotun da ke Islamabad ta dakatar da hukuncin ne bayan ɗaukaka ƙarar da lauyan Imran Khan ya yi, a cewar mai magana da yawun jam'iyyarsa ta PTI. Wannan dai na zuwa ne watanni 2 bayan da aka kama Khan da matarsa da laifin sayar da wasu kyaututtuka wanda hakan ya saɓa wa dokokin ƙasar a lokacin da yake mulki. Amma dai umarnin wannan kotun wani mataki ne na nasara ga Khan ɗin, wanda aka hambarar da shi bayan kaɗa ƙuri'ar yanke ƙauna da gwamnatinsa a watan Afrilun shekarar 2022. Kotun za ta ci gaba da sauraron ƙarar a ƙarshen wannan wata. Har yanzu dai Khan na da farin jini a idan 'yan ƙasar na Pakistan duk da tarin tuhume-tuhumen da ake masa. To labaran kenan zagaye na farko.
Wannan nema wataƙila ya sa wasu manyan malaman addinin Kirista ke cewa wannan ranar ba ta shagali ba ce kaɗai. Rana ce da ake son dukkanin mabiya addinin Kirista su yi wannan bikin cikin neman salama.
Turakiya, ina ga tunda shimfiɗa ta zauna, bari mu garzaya jihar Kaduna da ke Najeriya don gayyato babban baƙonmu, shine Pastor Yusuf Fama, shugaban Evangelical Christian Center da ke Kadunar ta Najeriya. Fasto, barka da zuwa cikin shirin, da fatan kuma an yi sallah lafiya.
Amina mai barkan ku dai.
Fasto, menene mahimmancin wannan biki ga mabiya addinin Krista?
To, na gode muku da wannan zarafi da kuka bani mu tattauna akan mahimmancin al'adunmu na Krista da bukukuwan da muke yi. Mahimmancin bikin Easter a wurinmu shine babban biki gaba ɗaya a tarihin Annabi Isa alaihi salam, Yesu Kristi mai ceto kenan. Ba mu da wani biki wanda ya fi shi daraja, domin iyakan aikin shi da sadakan shi da ya kawo a duniya domin ceton mabiyansa shine ya kai inda ya sadaka da ran shi, ya nuna kaunan shi cewa duk zunubin da muka yi, laifukan da muka yi, ba a haihuwan shi ba ne aka samu ceton, amma mutuwan shi ne. Dama akwai hakkin kisa a kanmu al'umma, wanda ya sa ya zo cikin duniya ɗin ya ɗauke wannan hakkin kisan a kan shi, ya biya, ya ɗauko fansa, ya tafi ya je ya sha wahalar da ya kamata mu sha don mu samu gafara. To shine wannan mahimmancin wannan bikin da muke na Easter ɗin nan. A cikin bukukuwan mu duka gaba ɗaya ba wanda ya kai wannan mahimmanci, domin a rayuwa ba abu wanda ya fi mahimmanci a kan mutum ya ɗauki mutuwan da ya kamata wani ya mutu ya mutu mushi. To shi yasa ya fi kowane biki da kowane hidima da muke mahimmanci.
Fasto, menene bambancin bikin na bana da na shekarun baya da kuka saba gudanarwa?
To, bambancin bikin na bana shine akwai damuwa, akwai nauyin zuciya a cikin zukatanmu mu masu yin shi na bana. Kuma na bana ba a yi da wannan farin ciki na musamman wanda mun saba yi, wanda kowane ƙarshen shi mai wani babban gagarumin biki haka na nuna cewa mun zo mun ibada mai ƙarfi mai girma irin wannan, saboda yanayin rayuwar da muke ciki a ƙasar namu yanzu, yanayin da Najeriya ke ciki yanzu ya nuna cewa akwai muna juyayi sosai a ƙasar nan. So yawancin abubuwan da muke a cikin shi addu'a ne ma ƙasar mu, addu'a ne ma gwamnatin mu, addu'a ne ma Najeriya, domin ƙasar nan ta fita daga cikin matsalar da ke ciki. Kaga bambancin wannan da muke nan shekarar da na kwanakin baya kenan.
Fasto, kamar da me ake karkare bukukuwan Easter?
Mahimmin karkare bukukuwan shine ranar Juma'a dai haka nan za a fara addu'o'i zuwa ga kare shi wannan ibadan da aka yi na azumi. Ranar sati idan akwai addu'o'i na musamman za a ƙoƙari a yi. Ranar Lahadi a je a yi sujada amma Ubangiji godiya da zarafi da dama da ya bayar aka yi wannan hidimomi. Sannan Easter Monday ɗin, ranar da za a huta, a sha ruwa sosai, a gayyace yan uwa da abokanan arziki, a zauna, in akwai abinci a ci tare, a nuna ma juna ƙauna, a yi kuma godiya tare akan zarafin da Ubangiji ya bayar. So haka ne muke karkare shi, kuma ya danganta ga tsarin kowane ɗarika da tsarin kuma kowane al'umma, domin yanayin al'adunmu ba ɗaya ba ne daga kudu zuwa.
Mu sake komawa ga fasto. Kin san duk lokacin da ranar Juma'a mai tsarki ta kewayo, malaman addinin Kirista kan yi kira ga jama'a da su kasance cikin saduwa da kuma komawa ga Allah, sannan kuma su ringa tunanin cewa duk rai mai mutuwa ne, wato ma'ana kowane mai rai zai ɗanɗana mutuwa, don idan har Almasihu ya mutu, babu wani mahaluki da ba zai mutu ba.
To amma Tijjani, duba da yadda Istar ta bana ta zo wa Kiristan Najeriya cikin wani irin yanayi, malaman addini na wannan ƙasar sun buƙaci mabiyan su mayar da hankali wajen yi wa ƙasar addu'o'i don ganin ta kuɓuta daga halin matsin da ya yi mata da baibayi a fannoni daban-daban, lamarin da ya jefa al'umma cikin tagayyara.
To ina ga kar da mu cika masu sauraro da surutu, bari mu nufi jihar Filato da ke arewa ta tsakiyar Najeriya don jin yadda mabiya addinin Kirista a wannan jiha suka gudanar da bukukuwan na Ista a cikin wannan rahoto da wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi ya aiko mana.
Mabiya addinin Kirista a jihar Filato ke gudanar da bikin Ista kenan a wannan shekarar, tattare da addu'o'i da waƙoƙin yabon Ubangiji a mujami'u daban-daban bayan kammala azumin kwanaki 40. Hasali ma da mabiya addinin Kirista kan yi azumin kwanaki 40 ne, kana kuma su karkare shi da Ista domin tunawa da lokacin mutuwa da kuma tashin Yesu Kiristi daga matattu. Kamar yadda Reverend Ibrahim Kasim, babban jami'in hulɗa da jama'a na shakwatar mujami'ar ECWA da ke nan Jos, ya shaida min.
So idan ana Ista, ana biki ne na tunawa da mutuwarsa da tashinsa, domin ya yi magani, ya yi kafarar zunubin ɗan adam. Ga duk wanda ya ba da gaskiya ga Isa, ga Yesu Almasihu a matsayin mai cetonsa, albarkacin mutuwar Yesu da tashinsa ya samu gafarar zunubi. To kuma zunubin nan shi ya haifar da dukkan wahalhalu. A lokaci irin wannan, lokaci ne na komawa gare shi da addu'a da roƙo. Kamar yadda ya zo ya cece mu daga zunubi da sakamakon zunubi, haka kuma zai iya taimakon mu a cikin halin da muka samu kanmu a wannan ƙasa.
To ko shin me yasa wasu Kiristoci ba sa bikin na Ista? Reverend Ibrahim Kasim ya yi ƙarin haske.
Na sani ba kowane Kirista ne ke bikin Ista ba. Dalili ko shine wasu suna ganin tun da ba wai doka ce aka ba da a littafin mai tsarki cewa sai kayi bikin ba. Ana wannan bikin ne domin a tuna da mutuwarsa da tashinsa. To shi yasa wasu ba su ma yin wannan bikin. Dan shi bikin bai zama wai wajibi ba. Amma abin da ke wajibi shine ka tabbata in dai kai Kirista ne, ka gaskanta da mutuwar Yesu da tashinsa, sannan kuma ka yi bisharar Almasihu domin su ba da gaskiya kamar yadda mu da muka ba da gaskiya ga Yesu muka samu.
Bikin Ista a wannan shekara ya zo daidai lokaci da Kiristocin bayan kammala azumin Lent, al'ummar Musulmi na azumin watan Ramadan. Kuma cewar Reverend Stephanus Auta Yohana na mujami'ar Kokin Jarawa, lokaci ne da al'umma baki ɗaya za su ƙara kusantar da kawunansu ga Ubangiji.
Adamu da Hawawu da Allah ya halicce su, wanda mu sani duka mafitan mu kenan. Allah ya halicce su, amma akwai abin da suka yi, sun karya dokan Ubangiji. Wannan doka ne da ya karya sa suka yi shiga cikin zunubi. Allah ya yi mu tare, ya yi mu ɗaya, mafitan mu ɗaya ne. Ko mutum Muslim ne ko mutum Krista, ko wani mutum wani addini kake bi, mafitan mu kenan. Alama ce inda muke mu ɗaya ne. Shirin Allah ne don ya nuna mana ya kamata mu yi tunani mu haɗa kanmu tare, ba wani zancen bambance-bambance.
To amma kuma bikin na Ista ya zo wa mabiya addinin Kirista cikin wani yanayi na tsadar rayuwa da ma matsalar tsaro a wasu sassan Najeriya. A dangane da haka ne Mr. Christopher Izazaraci, wani shugaban al'umma a nan jihar Plateau, ya buƙaci ganin mahukunta sun ƙara azama ta fuskar tsaro a wannan lokaci.
To gaskiya mun saba muna yin bikin nan, muna jin daɗi bikin saboda tunawa da mutuwan Yesu. To a wannan zamani da mu muna ciki, ba dama ka ce ka yi barci har idonka a rufe, ba kamar da ba. A da zaka gan ana biki, ana jin daɗi, ana walwala, ana komi da komi, amma a yanzu ya zama na abin tsoro. Mu Krista muna addu'o'i Dare da rana domin mu gani mun samu salama.
To ko yaya iyaye mata ke bikin na bana, musamman ma saye-sayen kayayyaki da ma yin balaguro, kasancewar an shiga yanayi na tsadar rayuwa? Dr. Mrs. Mariam David Philip ita ce shugabar ƙungiyar zumuntar matan ECWA, ta mun ƙarin bayani.
To, bikin Ista a bana a ƙashin gaskiya ya zo kamar ma ba za a yi ba. Bikin Istan nan ne shekarun baya da suka gabata za ka ga ana shirye-shirye, an sayi kaza, an sayi waye, an sayi abubuwa dai na jin daɗi saboda murna da farin ciki. Amma a bana ina ji ko shirin komai ma ban yi ba.
Ya kika gudanar da bikin bara?
A barawar haka har jikoki ma an sai musu tsaraba. Barawar haka bai yi tsanani kamar bana ba.
Mabiya addinin Kirista da dama da na zanta da su game da wannan rana ta Ista sun bayyana farin ciki a fili tare da godiya ga Ubangiji, kasancewar sun ga wannan lokaci na Ista da ke sanya su su ƙara ba da fuskanta ga Ubangiji don samun cetonsa. Abdullahi Mai Dafurgui.